أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله ولي الصالحين والعاقبة للمتقين ولا عدوان إلا على الظالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين نبينا محمد وعلى آله وصحبه ومن دعا بدعوته واستنى بسنته إلى يوم الدين. Bayan ka yan uwa masu albarka, ine mana musallamar musulunci. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Bayan sallama, kamar yadda 'yan uwa suka sani, lokaci bayan lokaci muna yin bayanai domin gamsar da 'yan uwa da ganar da su haƙiƙanin saƙon ma'aikin Allah sallallahu alaihi wasallam, da kuma kore dukkan abin da baya cikin saƙon domin al'umma su gane haƙiƙanin saƙon. Wannan ya zama wajibi ga wanda Allah ta'ala ya ganar da shi, ya sanar da shi abin da zai yi wa al'umma bayani ya yi musu, abin da ya gano ɓata ne ya gaya wa al'umman manzon Allah domin su ankara. Allah bai yi mu don mu kare wani mutum ba, amma fa ya yi mu don mu kare addinin da Allah ya aiko manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da shi. Yan uwa, wata ƙarya zan karanta mana kai tsaye, zan ce ƙarya wanda aka rubuta a cikin wannan littafi da yake hannuna. Wannan littafi shine Durratul Kharida Sharhu Yaqutatul Farida. A kullum abin da yake cikin waɗannan irin littattafai ƙarya wa ma'aikin Allah sallallahu alaihi wasallam, wani lokacin ma yi wa Allah ta'ala da kansa ƙarya. Domin a duk lokacin da kai wa manzon Allah ƙarya, kai tsaye ka yi wa Allah ƙarya ɗin. Kuma dukkan waɗannan ƙaryace-ƙaryace, abin da ake ƙoƙarin, abin da yasa ake yin su shine ƙoƙarin nuna girman waɗansu mutane da kamba masu, domin a yarda da su, a bi aƙidar su, a yarda da su, su ko su kama hannun mutane su kai su ga tudun ɓata. Allah ka kiyaye mu. Zan karanta mana wata magana a cikin wannan littafi, mujalladi na 1, shafi na 26, wanda kai tsaye abin da aka faɗa a gurin yi wa manzon Allah ƙarya ne. Mawallafin littafi ya ce, wa ƙala ba'duhum, waɗansu malamai sun ce, wannan ya magana ya faɗe ta ne yana ƙoƙarin yin bayanin menene haƙiƙa. Yana so ya ja ka dole ka yadda akwai wani ilimi na shari'a daban, akwai wani ilimi na haƙiƙa daban, wanda wannan ɗin ba wani dalili a addini da yake nuna manzon Allah sallallahu alaihi wasallam bayan ilimin shari'a, ilimin da Allah ya kimsa a cikin Qur'ani da hadisin manzon Allah, bayan wannan ilimin kuma akwai wani ilimi wanda ake kiransa ilmul baɗin ko ilmul haƙiƙa ko wani abu da ya kama da wannan. Ko da kaji wani daga cikin malaman sunna ya ce ilmul baɗin ko ilimin haƙiƙa, to abin da yake nufi da shi ba wani ilimi na tauhidi da yake a cikin Ƙur'ani da hadisi. A istilahi na malaman ahlus sunna, malaman musulunci na duniya, in suka ce maka ilmul haƙiƙa, to suna nufin ilmul tauhid, banda wannan ma'anar ba wata. Amma su yanzu wani abin da suke faɗa su mutanen ɗariƙa, akwai wani ilimi na haƙiƙa wanda 100% saɓanin na haƙiƙa ne, saɓanin na shari'a ne. Inda duk kaji an ce Allah ya ce ai kaza ko Allah ya ce a bar kaza, ilimin da sahabbai suka yi rayuwarsu suka kare a kansa, akan nemansa da yaɗa shi, wannan ilimin shari'a kenan falan ɗaya, shine ilimi na gama gari. Akwai wani ilimi na haƙiƙa kuma da wannan ilimin sai wane da wane su suka sanya ma ake ana samunsa, domin shi ba neman sa ake ba, balle ka tafi gurin malam wane ka koyo. Bali na ma dai wani munafunci ne kawai, wata dubara ce aka bullo da mutane, shine ka aikata laifi in aka ce ina dalilin ka, Ka ce ai dalilin in na faɗa ma ba za ku gane ba, domin ku shari'a kuka sani. Shi kuwa hujjarsa tana haƙiƙa. Don haka ƙur'ani ya hana zina, ka iya ganin mai ilimin haƙiƙa yana aikata zina, a gurin ka kai mai shari'a kai ne take zina, shi a gurinsa wani abun ne daban. Ka iya ganin sa yana shan giya, a shari'a ne ba shi da hujja, amma a haƙiƙa yana da hujja. Da wannan aka ɓatar da jama'ar manzon Allah, ‘ya'yan musulmi suka kama zinace-zinace da sunan cewa ba komai a haƙiƙa. ‘Ya'yan musulmi suka kama shan giya da sunan cewa ba komai a haƙiƙa. ‘Ya'yan musulmi suke cin amana iri-iri da sunan cewa a iliminsu na haƙiƙa wannan ɗin ba laifi ba ne. Wannan kuma cin amana ne, wannan kawo wa saƙon manzon Allah tasgaro ne, kuma za a je gaban Allah a yi bayani. To a ƙoƙarinsa ne ɗaurewa wannan ilimi na haƙiƙa gindi ya nuna cewa akwai shi, sai ya ce waɗansu malamai sun ce alhaƙiƙatu, abinda ake nufi da haƙiƙan nan, hiyal ulumul batina, wai shine ilimi da yake a ɓoye, ba kowa yake iya sani ba, ba a makaranta ake koyowa ba. Sai ya ce wa ƙadirawa annahu sallallahu alaihi wasallam, ga fa inda matsalar take nan. Za a yi wa annabi ƙarya domin a ɗaure wa ƙarya gindi. Ma'ana ƙarya ce za ta ɗaure wa ƙarya gindi kuma aka danganta ta zuwa ga ma'aikin Allah. Wal iyaz billah. Ya ce warawa wa ƙadirawa annahu sallallahu alaihi wasallam auha ilaihi salasata ulum, cewa shi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam an masa wahayin ilimi kala uku, ilimi daban-daban guda uku. Ilmun amarahu Allahu bi ifsha'ihi wa huwa ilmul ahkam. Kaso na farko shine ilimin da Allah ya umarci manzon Allah ɗin da ya yaɗa shi a duniya, ya karantar da shi, shine ilimin hukunce-hukunce. Duk yawan Qur'ani a ciki yake, duk yawan hadisan manzon Allah a ciki suke. Ma'ana Qur'ani da hadisi shine ilimin da Allah ya umarci manzon Allah ya yaɗa shi a duniya, kuma shine ilimin duk wani malami da kaji a duniya yana sautinsa yana ɗagawa mai da'awa iyarsa nan gurin. Sai ya ce wa ilmun kayyarahu Allahu fihi wa huwa ilmul asrar, wai da wani ilimin kuma da Allah ya bashi zaɓi, in ya ga dama ya bayyana, in ya ga dama ya ɓoye. Shi kuma wannan shine ilmul asrar. Ɗaya kenan, bi kenan, na biyu kenan. Sannan sai ya ce wa ilmun, da wani ilimin kuma na uku kenan, amarahu bi katamihi, Allah ya umarci shi da ya ɓoye shi. A nan gurin ƙaryar take, ba inda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce akwai wani abu da Allah ya saukan masa ya ce ya ɓoye kai ya gaya kuwa. Wai amarahu Allah, Allah ya umarce shi bi katamihi da ya ɓoye wannan ilimin, illa an ba'ad khawasihi, sai dai ga waɗansu keɓantattun mutane nasa. Wa huwa ilmu sirril qadar, shine ilimin sirril qadar. Shi wannan ilimi na sirril qadar allazi qala fihi al-Hatimi radiyallahu anhu, a bakin sa ba a bakina ba. Wannan Hatimi wani shehun ɗariƙa ne babba, wai yake yin bayani akan ilmu sirril qadar din. Yace me? Sai ya ce wai shi wannan ilimi na sirril qadar, sai ya ce lam yattali Allahu, lam yattali, nam, lam yattali Allahu alaihi nabiyan, Allah bai tsinkayar da wani annabi ba, mursalan manzo, wala malakan muqarraban, ko wani mala'ika makusanci ga Allah, Allah bai tsinkayar da shi wancan ilmin sirril qadar din ba, illa nabiyina Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Kaji annabawa gaba ɗaya ba a sanar da su wannan ilimin ba, mala'iku gaba ɗaya ba a sanar da su wannan ilimin ba, amma an sanar da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Idan ka ji wannan magana sai ka ɗauka annabin ake so a girmama, a kambama, a faɗi matsayinsa akan sauran annabawa ko mala'iku. Bari ka ji gaba sai ka gane ba annabin ba ne manufar. Saboda haka ya ce Duka annabawa ba su sani ba wannan ilimin, duka mala'iku ba a sanar da su ba, amma an sanar da Annabi sallallahu alaihi wasallam. Shehu ya ce wa qadi tala'anillahu alaihi bil wirasa al muhammadiyya. Kaji inda yake so ya zo. Amma ni Allah ya sanar da ni wannan ilimin ta hanyar gado na da Annabi Muhammad, tunda shi jikan manzon Allah ne, ya gada. Wannan ɗin abin da yake nuna maka a fili, yana nuna maka shi Shehu Tijjani a nan gurin ya fi dukkan annabawa mursalai, ya fi dukkan mala'iku muƙarrabai. Don saboda me? Domin an sanar da shi abin da su ba a sanar da su ba. Ka ji karatun. Shi wannan ilimi na sirril qadar, Allah bai tsinkayar da wani annabi mursali ba, bai tsinkayar da wani mala'ika muƙarrabi ba, amma Allah ya sanar da manzon Allah wannan ilimin. Amma kuma ni Tijjani Allah ya sanar da ni wannan ilimin, na gaje shi a wajen Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. Kaji inda mutanen nan suke buga ƙirji su yi wa Allah rashin kunya. Ka ce da Allah kai kana cikin fasinja 'yan baya, ka zo ka ce da Allah ka fi sauran annabawansa, ka zo ka ce da Allah ka fi mala'ikunsa makusanta. Gaskiya akwai jara'a wajen yi wa Allah rashin mutunci. Wallahi wallahi, kun ji abin da ya faɗa. Allah bai sanar da annabawa ba mursalai, Allah bai sanar da mala'iku ba muƙarrabai, amma ya sanar da Annabi Muhammadu, shi kuma ya gada a gurin Annabi Muhammadu. Wallahi ba burinsa kusan girman Annabi Muhammadu ba, burinsa shi kusan girmansa. Allah ka kiyaye mu. Subhanallahi. Yace wa fil hadisi, an faɗa a cikin hadisi, ilmul batini sirrin min asrarillahi ta'ala ya qazufuhu fi qulubi man sha'a ko man yasha'u min ibadihi. Wai a hadisi an ce, dama inda zaka san kawai kwaso abin ake a faɗa wa mutane, an ce a cikin hadisi, wa ya rawaito hadisin, ta ina hadisin ya inganta ko kuma aka samu matsala, ba wannan bayanin. Kawai a cikin hadisi, shi muridi ba ruwansa, an riga an turbiyantar da shi, duk ƙaryar da ya ji ya yarda, duk inda aka juya shi ya juyu. Kamar yadda suka faɗa a cikin wannan littafi, gashi a kusa da ni, littafin Ruhul Adab. Ruhul Adab. Kai muridi, malliku nafsaka, in kana kusa da shehunka ko kana tare da shi, ka mallaka mara kanka, kar kai la'akari da komai. Abin da ya faɗa ɗin nan sahha aw lam yasih, ba ruwanka. Wala tukalifu dawaman, kakka saba masa har abada. Duk abin da ya faɗa ka yadda, ƙarya ce ko gaskiya, kakka saba mar. A'udhu billah. Kai wani gurin ma sai ce fal khata'u lisheki al-yaqu, shi kuskuren da shehi zai yi to ya fi daidai ɗinka kai muridi. Don haka ko ya kuskure, ka bi shi akan kuskuren. Ga Sayyidina Abubakar, shugaban waliyai gaba ɗaya, halifan manzon Allah na farko, silikin manzon Allah kuma abokinsa, amma caye ati'uni ma ata'atullah, ati'uni ma ata'atullah, ma'ana ma ata'atullah ana, ku bi ni in dai ni din na bi Allah, ma'ana za ku yi min da'a ne daidai gwargwadon da'ar da ni ne wa Allah. Da kun gana kauce, ku kauce min. Amma su waɗannan sun ce kar ka saɓawa shehinka walau ba na fasadu ra'ayihu, ko da kuwa ya bayyana gare ka cewa ra'ayinsa ɓatacce ne, to ka bi shi akan wannan ɓataccen ra'ayin. Allah ka kiyaye mu. Dan haka ya ce wa fil hadisi, a cikin hadisi, wai ya zo a cikin hadisi, ilmul batini, shi ilimin batini, sirrin min al asrarillahi ko min asrarillahi, sirri ne daga cikin sirrorin Allah ta'ala, ya qazifuhu Allah, Allah yake jefa shi fi qalbi man yasha'u min ibadihi, a zuciyar wanda ya so daga cikin bayinsa. Wa huwa nurin ya qazifuhu Allah fi qalbi man yuhibbu. Dan haka shi haske ne da Allah yake jefa shi a zuciyar wanda yake so. Me ake so a ce maka a nan wurin?
Shi Tijjani yana daga cikin wanda Allah yake so, don haka shi ma an jefa hasken a cikin zuciyarsa. Wa huwa ilmul kashaf, shine ilimin kashafi. Yanzu yanzu ya fito ya ce muku ya ga abu kaza, ko a duniya bai gan shi ba, wai shi din saboda an maka kashafi. Ya shahadu al'amra ala haqiqatihi, kaji inda ake so a kai kafa kenan. Ya shahadu al'amra ala haqiqatihi, yana iya ganin kowane al'amari bisa ga haƙiƙar yanda yake. Dan haka haƙiƙar komai shine yarjo ila Allah, kowane irin abu yana iya komawa zuwa ga Allah. Shine duk ƙaryar da ake ƙarshen ta ita ce a ce komai Allah ne. Duk ƙaryar da ake, inda ake so a gangaro kenan, a ce komai Allah ne. Wannan shine maganar kawai. Don haka shi ya iya zuwa ya ce komai Allah ne, ai shi an yaye masa hijabi, yana ganin komai ala haqiqatihi, kowane abu yana ganin sa ala mahiyatihi. Ku ne ba ku gani domin ku ba ku samu kashafi ba. A nan gurin an yi wa manzala ƙarya guda biyu. Ta ɗaya aka ce abinda Allah ya sauka maka kala uku ne, akwai wanda aka ce ya isar, akwai wanda aka ce ya ɓoye sai zuwa ga waɗansu sauran mutane, akwai kuma wanda aka bashi zaɓi ya faɗa ko ya ƙi faɗa. Duka ayoyin Alƙur'ani waɗanda suka nuna lalle lalle saƙon ma'aikin Allah buƙata ake a bayyanar wa al'ummar duniya, har da wa'id akan wanda ya sani ya ɓoye. Innal ladhina yaktumuna ma anzalna minal bayyinati wal huda min ba'di ma bayyanahu lin-nasi fa ulaika yal'anuhumullahu wa yal'anuhumul la'inun. Nan fa wa'id aka faɗa akan wanda suka ɓoye abin da Allah ya ce a bayyanar. Yanzu su kuma suke cewa wai a addinin manzon Allah din akwai abin da Allah ya ce ya ɓoye. Ba wannan karatun. Babu wani ilimi na haƙiƙa da Allah yake buƙatar mu sani. Allah ya sauka da manzansa shari'a, summa ja'alnaka ala shari'atin min al-amri fattabi'ha. Manzon Allah ya gama isarwa da duniya wannan shari'a, ku aikata kaza za ku shiga aljanna, ku nisanci kaza kar ya kai ku wuta. Manzon Allah ya gama isar da wannan saƙon. Shekara 23 yayi yana isar da saƙo, babu ran da ya ce akwai wani abu wanda ake kira haƙiƙa, shi ba koyansa ake ba sai wanda aka ga dama ake koyawa. Ƙarya ce kawai. Na faɗa a farko na ce in an ambaci ilimul haƙiƙa a baki a istilahi na malaman sunna, to ba a wuce cewa ana nufin ilimin tauhidi ba. Shine ilimin sanin Allah. Shi ko ba a ɓoye yake ba. Manzon Allah ya yi bayani, ayoyin Alƙur'ani duka sun yi bayani, ba a ɓoye yake ba. Ilimin tauhidi ba a ɓoye yake ba, ana nufin shine ilimi na sanin Allah maɗaukakin sarki. Don haka ilimi ne da ya ta'allaka da zuciya, don haka ake kiransa ilimin batin ko ilimin haƙiƙa. Amma haƙiƙa da ma'anarta a gurin sufaye babu wannan karatun, babu. Duk wannan surutun da ya a cikin wannan littafin akan wace ce haƙiƙa ɗin, ya take, me bambancin ta da shari'a, duka ƙarya yake wa manzon Allah. Allah ka kiyaye mu, Allah ka ba mu ikon tsayawa akan sunnar manzon Allah. Allah ka raba mu da mu yi wa ma'aikin Allah sallallahu alaihi wasallam ƙarya ko ƙage ko ƙazafi ko faɗin abin da bai faɗa ba, ko shigar da wani abu a cikin addinin da ya zo da shi alhali shi addinin bai zo da wannan abun ba. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.